Tsohon gwamnan jihar Katsina Right Honorable Aminu Bello Masari ya halarci taron buɗe katafaren gidan abinci mai suna Albert Chicken da ke birnin jihar Katsinan Dikko.
Kuma cikakken addu'a Allah sa ya zama alkhairi ga waɗanda suka kawo shi, ga mutanen jihar Katsina, ga al'umma baki ɗaya.
Taron ya samu halartar manya-manyan baƙi, daga ciki haɗa ɗan majalisar ƙaramar hukumar Katsina Honorable Ali Abu Albaba, tare da shugaban kamfanin Continental Computer Alhaji Salisu Continental. Buɗe wannan katafaren gidan abinci na nufin kawo ci gaba a cikin jihar da kuma samun ma al'umma madogara. Tsohon gwamnan jihar Katsina Right Honorable Aminu Bello Masari ya nuna irin jin daɗinsa da kuma irin yunƙurin kawo ci gaba.
Wannan sana'a ba abun banza ba ce, gyara ta ya kamata ka yi, ka yi amfani da lokaci na ilimi ka gaya za ka bunƙasar da ita. Yanzu nan mun zo buɗe gidan abinci. Da muna yara sai ka gane mutum gori, ai uwar shi tuwo-tuwo take. Yanzu nan ba gidan tuwo-tuwo aka zo ba? Ba ilimi ya sa gidan tuwon-tuwo ya zama haka ba? To da sana'ar ƙira da sassaƙa da jima fata da rini da fawa da wanki.
Shi ma ɗan majalisar shiyar Katsinar Honorable Ali Abu Albaba ya tofa albarkacin bakinsa sa'ilin da ake gudanar da wannan taro.
Tsakani ga Allah, wannan abin alheri ne ƙwarai da gaske. Farko ya yi abin da ya hidda mu Katsinawa kunya, ya kawo abinci, gidan abinci na zamani wanda ko daga ina kai bako kana iya kawo shi nan ya ci abinci, kuma an yi abinci tsaftatacce mai kyau mai inganci.
Daga bisani shugaban wannan kamfani Albert Chicken da ke birnin jihar Katsina, Injiniya Jibrin Danjuma BK, ya tofa albarkacin bakinsa dalilin yunkurinsa na kawo ire-iren waɗannan wuraren a cikin birnin jihar.
Hakika ina farin ciki da kasancewar na halarci wannan babban taro na buɗe wannan gidan abinci na Albaik Chicken a cikin garin Katsina. A zamani ya juya yanzu da ɗan adam yana buƙatar gurin shan man mota da gurin cin abinci.
Daga birnin Katsinan Dikko, Misbahu Abubakar, Hausa Bakwai TV, tarayyar Najeriya.